Ni da Allah garin nan a matsayin wannan masarauta tamu ta cikin wannan gari mai girma, amma ka duba wannan lamari, tsakanin da Allah na lamari yayi wuya wallahi. Kai. Assalamu alaikum. Kuna ta nan kenan. Madalla, madalla. Dama Allah tun ɗazu na ta neman ka wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tun ɗazu wallahi talla nake ta wayan neman ka. Nake ta faman neman ka. Neman ka nake ta yi tun ɗazu. Akan wannan sarautar. Akan wannan masarautar da aka zo ake so a mana wannan babake. Ina so in sanar maka, wallahi tallahi, abin da nake so ka sani. Idan muka kuskura Malam Mudi ya bar wannan kujera, Malam Mudi bai samu wannan kujera ba, kashin ya riga ya bushe.
Ai ba ma shi mai wannan.
Kashin ya riga ya bushe.
Ba wannan magana, Malam Mudi shi muke so a masarautar nan.
Dole fa Malam Mudi dama shi Tun ɗazu nake neman ka, tun da aka yi azahar nake neman ka.
zai hau wannan kujera.
A gaskiya ya kamata yadda za a yi ƙoƙari na ganin cewa Malam Mudi ya
To ka dai ji ko?
Tsakani ga Allah, Malam Mudi shi muke so a kujerar nan.
Ka dai ji ko?
Babu yanda za a yi Malam Mudi shi muke so.
Yanzu ka duba cikin garin nan duk Dukkan faɗin garin nan, dukkan faɗin garin nan babu wanda ake so ya hau wannan kujera. Babu wanda aka yi so mutane gaba ɗaya ba su san Malam Mudi ba, san me yasa ba.
Shi kuma Malam Yakubu wanda yake a sama, tun da ya hau cikin garin nan zalunci ake yi kawai.
Ni ban ga abin da Malam Yakubu ya mana ba. Malam Yakubu ya sa mana ido fa dama. Malam Yakubu nan na lura dama ba san Malam Mudi yake ba.
Ba mu san shi.
Ba san Malam Mudi yake tun lokacin tsohon mai gari. Allah ya ji kanshi. Baya ƙaunar Malam Mudi.
To kuma insha Allah Malam Mudi shi
Dole dole za mu tashi tsaye duk yanda za a yi Malam Mudi kujerar nan.
Dole ma, dole ma, ba ma dan Allah ba ma kai ko ba dan dole ma.
Dole mu
Tun da ya hau babu wani ci gaba da aka
Ni ban ga abin da ya faru ba.
Babu wani ci gaba da Malam Yakubu ne.
Tun lokacin da wancan tsohon mai gari bai rasu, malam Zalunci kawai yake.
Zalunci kawai ake yi.
To yanzu dawa nawa ce dawa take?
Yo, Malam Yakubu yake za ta yadda wannan in shanu zaka je shanu ba dan kwarin nan, in zaka je ba da shanu sai ka biya. Ga Malam Yakubu sai ka biya.
Ka ji wani
Gaskiya tunda ta yi yawa.
Sai ka biya.
Amma Malam Mudi, ka duba Malam Mudi fa.
Malam Mudi ya ba mu kuɗi mai sharholiya mai abubuwa da dama. To ka duba.
Ya taimaka ma talakawa.
Ha ba Malam Mudi gaskiya Malam Mudi dole ma Malam Mudi ya hau.
Dawa ake kawa.
Ka san yadda za a yi? Duk yadda za a yi. Yadda za a yi mu ga an kauda Malam Yakubu. Sai kuma mun yi an kauda Malam Yakubu.
Wannan magana haka.
Wai ba gobe za a yi zaman nan ba?
Gobe ne.
Za a yi shi.
To mu je mu tada rigima.
Gobe ne. Gobe ne.
Duk yadda za a yi mu tada rigima yadda aka
Ko ta halin kaka wannan mulki sai mun aishi.
An shi.
Lado sai ya hau.
An ba mu.
Dan Malam Yakubu nan ba mutumin kirki bane.
Gaskiya bai da adalci.
Ka hasada fa.
Azalumi ne. Ba ƙaramin azalumi bane.
Ba damuwa, ƙyale shi.
Na ji Malam Jato na labari akan Malam Yakubu. Na ji jita-jita a cikin gari. Su ba su son Malam Yakubu akan wannan masarauta. To wallahi in dai ba mu tashi tsaye ba, wallahi sai da suka yi aka yi muku-muku akan Malam Jato suka raba shi da wannan kujera. Saboda na ji labari Malam Jato yana ta muku a cikin gari. Suna ta abin nan saboda su raba Malam Jato da Malam Yakubu da wannan kujera. Abokina, kai me ya kamata ka ce akan wannan abu?
Duk yadda za a yi, za mu tada rigima da dole za a ba Malam Yakubu.
Wallahi, wallahi, duk yadda za a yi, wallahi ko za a kashe a raya, wallahi sai an bashi wannan.
Allah taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya kara mu sarki lafiya. Allah ya daɗe da ran sarki.
Alhamdulillahi, dukkan muna Allah ya tara mu a gurin nan. Don haka Malam Liman zai buɗe mana taro da addu'a kafin mu shiga cikin zauren tattaunawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin.
Amin. Fatiha. Sarki ya gaishe ku.
Sarki ya gaishe ku.
Sarki ya gaishe ku.
Ya kuma ya gaishe ku.
Ya kuma gaishe.
Barkanmu da tattaruwa a wannan fada. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina jin daɗi akan cewa iso wannan da kuka yi a cikin lokaci. Ina gaishe da ku. Yanzu za mu tafi a cikin abin gadan-gadan.
Zan tambayi Malam Liman kan cewa waye ya kamata a naɗa a cikin wannan 'ya'yan wannan marigayi da Allah ya masa. To kai Malam Liman, wa kake ganin ya dace a cikin 'ya'yan abin nan Malam marigayi?
To, Allah ya taimake ka. Allah ya ba wancan kwana. Mu dai yanzu wannan masarauta, mu dai yanzu wannan masarauta, Allah ya ba wancan kwana. Mu dai yanzu wannan masarauta da bawan Allah wanda Allah ya mai cikawa, mu dai a cikin 'ya'yan shi kowanne muna tunanin Allah da mai adalci. Amma an ce alama kiwa tana ganin gari ko?
Wannan haka yake.
Wannan haka yake, malam.
Wannan haka yake, malam.
To ka san me na gaba bai da gabata. Ba za mu zo dole wanda muke so a matsayin mu na manya ana ganin mutuncin ma gari mu yi abin da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ba za mu zo mutane dole su za su zaɓa abin da saboda me zaɓin ka ba na wani ba ne.
Ƙwarai kan malam.
Ka faɗi sarki ya ɗauka.
A da muka ɗau sarauta, muka san da sarauta take. Mutum babba a gida shi ke gadon uba.
Haka ne.
Wannan haka yake, haka yake wannan.
Amma ya danganta in ƙaramin nan mutan gari shi suke so sun yi ganin adalci a kai shi. To ba na za shi na babba zai iya haƙuri. Tunda dai ga zaɓin mutane.
Ƙwarai kan malam.
Ka faɗi sarki ya ɗauka.
Wannan Malam Yakubu da wannan ɗan uwana shi na ma manta shi ma saboda ka san yanayin dai yanayin gari mu zirga zirga na manta sunan shi. Amma don da aka ɗora daidai ne, don kai daidai wanda ka ɗora cikin wannan mutum biyu za a shawarci mutan gari. Ku wanda kuke ganin ya yi muku adalci, kuke ganin fuska abun shi, to wannan sarauta shi za a ba. Shi kuma wannan wanda ba a ba ba, kada ya koma gehe, kada ya koma gehe a wannan ta kulle kulle ɗan uwan shi da duk dai duk gida ce dai mara ta kama kwaɗo. Lahiya lau dai duk dai abin da ya taso dai gida zai dawo. Ɗan uwan shi ne. A cigaba da haƙuri wannan bawan Allah mahaifinsu, Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama.
Amin.
Gari ya ɗauka.
Mai gari ya amsa.
To alhamdulillah, kun ji abin da Malam Liman ya ce duk wanda mutan gari suka zaɓa a cikin 'ya'yan malam marigayi shi zai gaji wannan sarauta. To ku mutan gari, dama dalilin da ya sa aka tara ku, wa kuke ganin ya cancanta da ya karɓi wannan masarauta ya ci gaba da
To,
Ai Malam Mudi shi ya kamata a ba.
A mai girma Malam Liman. Al'amari na gaskiya wanda al'umma wanda ya fi dacewa da wannan masarauta, babban ɗan mai gari ya dacewa da wannan masarauta, Malam Mudi. A gaskiya al'umma sun yaba da halin shi, mu ma kuma mun yaba da halin shi ƙwarai da gaske. Malam Mudi shi muke buƙata mu a wannan kujera.
Mu gaskiya mai ɗau Malam Yakubu muke so. Malam Yakubu muke so, ba mai ɗau ba. Sai dai ƙuri'a.
Ba wata ƙuri'a, dama ku yan jita ku muna yarcin ku yayi yawa.
Ba mu ganin muna mu Malam Yakubu muke so. Saboda ya fi adalci.
Ya za ku mana rigima a fada?
Ya ci gaba da mulkin shi.
A'a.
Ba gaskiya ba, mu shi muke bayan shi, shi muke goyon bayan shi.
Allah ya zaba nan mai gari. A wannan
Gari ya baka dama kai magana.
A wannan masarauta Malam Mudi shi muke so. Domin shi muke gani zai mana adalci. Ko ba haka ba ne?
Haka ne wannan magana, haka ne wannan magana.
Allah ya zama sarki. Malam Mudi azzalumi ne. Tsakanina ga Allah mu ba mu buƙatar shi.
Mai gari ya amsa.
Saboda haka mu Malam Yakubu muke so a masarautar nan, muna son adalci. Mutanen gari suna son adalci, don haka insha Allah mu kai muke so.
Malam Mudi wai shi
Ya mai girma mai martaba, ya mai girma Lima.
Yana magana waɗannan yan jita-jita.
Malam Lima.
Malam Mudi shi ya cancanta a ba wannan masarauta.
Tsaya, da ka A wannan magana shi Malam Yakubu mutum ne mai tafiye-tafiye.
Mu Yakubu muke so. Ko ba gaskiya ba.
Mu ba za mu yadda da wannan ba.
Da ka taka
Gaskiya.
Ina da magana.
Yi magana ka.
Ina da magana. Ya mai girma mai shari'a. A gaskiya, zahirin gaskiya, wannan lamari ba za ta yi a ɗungume shi a ba Malam Yakubu wannan masarauta ba. Malam Yakubu Tafiye-tafiye shi sun yi yawa.
Ya ma cika tafiye tafiye.
Shi kuma wannan zanne.
Amma mu ko muna zaune da Mudi a cikin gari.
Ko Mudi yana Kaga mu kuma adalci da muke so, komai ya zo a masarauta za a samu wanda ke kai.
Kuma adalcin da muke so. Allah ya gari haka.
Gari ya amsa.
Malam Mudi ya kamata a ba wannan Domin shi zai adalci a cikin
A saurara, a saurara, a saurara.
Liman na magana.
A saurara, a saurara.
Liman na magana.
A saurara, a saurara. To yanzu dai an ta'arufu ne an ta'abudu. Almulku lillah, shi dai ilimi riba ce.
Allahu akbar.
Almalu kuɗi kuma Walillah.
Allahu akbar.
Alilmu karatu kuma nurullah.
Allahu Allah ƙara basira, malam.
Allahu akbar.
To mu dai haka muka sani, ilimi dai shi ni'ima ce ta Allah. Kudi ilimi kuma haske ne na Allah. Sai wanda Allah ya haska.
Haka ne malam.
Nema ba samu ba ne ba.
Haka ne.
Amma ja'ala qarara waje ala gidala ana hara waje alhara wasi waje ala bainal bahrain hajiza. Ay lahum Allah balaka sarum la ya'lamu.
Allah ja zamanin.
Allah ƙara basira liman.
Allah taimake ka. Su ne yanzu wannan mutane su ba samu ba ne. Su dai yanzu sun ce malam wa kuka ce kun san mu yanda Malam Mudi suke so.
Malam Mudi.
To shi kuma Malam Yakubu dan uwan shi, in dai wannan Malam Mudi mutane ya yi adalci a kansu, to za a jarraba ta shi. Ku dai kun ce shi kuke so. Ko kun ce Malam Yakubu tahe tahe sun yi mai wannan ya yi zama gari, ya yi sanin ciwon ko ya sanin abin da ya dame ku.
Gaskiya kan.
Ba ta yawa wanda ke je can yana kusan ɗabi'un da ya ɗauko ya zo, iya ɗabi'un can mutane je ɗauko wanda ba su da imani ya zo ya ta gasa mu, ko ba haka muke so mu ma kanmu abin ya shahi mu.
Gaskiya ne malami.
Saboda haka wanda zai maku adalci, mu ba za mu tarbi nashi, wanda zai maku adalci shi za ku ɗauka a wannan masarauta.
Gaskiya ne malami.
Kowa saurara.
Kowa saurara. Sarki zai magana.
Alhamdulillah, dukkan mana a matsayinmu na manyan gari, bai kamata a ce muna cece kuce akan wanda za a naɗa. Kamata a ce mu su mu lalubo cikin tsakanin wa'annan mutane biyu wanda za a ba wannan. Yanzu ni a shawara ta, abin da ya kamata a yi ƙuri'a tsakanin ni da babban ɗan malam marigayi. Ko ya kuke gani?
Haka yayi, haka yayi, ranka ya daɗe.
Hakan ma irin kai daɗe.
Allah ƙara nisan kwana.
Ranka daɗe.
Allah ya ji kan mai gari. Allah ya ji kan marigayi.
Mun yi rashin marigayi.
Mun yi rashin Kai.
mai magana.
Allah ƙara mai girma.
Alhamdulillahi, mun ji abin da malam liman ya ce. Yanzu ya kamata a ce a yi ƙuri'a. Tunda abin nan dai ba na faɗa ba ne. Ya kamata a ce a yi ƙuri'a, duk wanda ya cancanta.
Malam Jatau, je ka so ruwa.
Allah ya zamanin sarki. Allah ya ɗaya sarki. Awwa.
Malam Jatau, kawo ruwa.
Kawo sarki ruwa.
Yanzu ya kamata a ce da
Haka ne mai gari yayi magana, ƙwarai magana ya amsa.
Kada hayaniya.
An da riƙa tau.
Allah ya zamani ga ruwa.
An ka buɗe ma sarki ruwa, ka buɗe faɗa. Alhamdulillah. Abin da ya kamata yanzu za a fara ƙuri'a tsakanin ni da babban ɗan mai gari, ko ba haka ba ne?
Haka ne mai gari.
Abin da dama ya kamata a yi kenan.
Haka ne.
Za a yi ƙuri'a.
Wannan gaskiya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, masoya, muna miƙa saƙon gaisuwa gare ku. Muna godiya, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi. Muna ganin gudunmuwar ku lallai yana iso mana shawarwari da duk abubuwan da ya kamata muna gani. Sannan muna godiya, Allah saka ma kowa da alkhairi. Nan bayan haka da Allah masoya, muna roƙon alfarma gare ku na gudunmawa, shawara da sauran abubuwan da ya kamata. Sakamakon kasancewa wannan shirin shine shirinmu na farko, so mun fuskanci ƙalubale da dama na surutun mutane da sawun dai haka da yanayin abubuwa da dama. To da Allah muna masu baku haƙuri, domin ku muke masoya, domin ku yaba, domin kuma faɗakar da al'umma wanda ya kamata mu faɗakar su. Muna so da Allah ku taimaka mana da gudunmawa na abubuwan da muka yi na kuskure, domin wannan shine shirinmu na farko. So kaga dole ba za a rasa ƙalubale da za mu fuskanta ba wanda ba za ku ji daɗinsu ba. So muna so da Allah ku ba mu shawarwari a kansu wanda kuka gani domin mu samu mu gyara. Bayan haka muna godiya ga duk mai buƙatar shirye-shiryenmu. So yanzu dai ba mu kai da ƙirƙirar sauran abubuwan da za mu ɗora ba, amma za ku iya tarawa a Nishaɗi Zalla TV. Babban channel ne wanda ba yanzu aka buɗe shi ba. Yana nan a Facebook. Ba mu fara ɗorawa a YouTube ba. Insha Allahu in dai mun ɗora a YouTube za mu sanar da ku domin ku je ku samu ku kalla, ku mana subscribers da like. Insha Allahu muna godiya masoya. Mun gode, Allah saka da alkhairi.